Da yawa ƙasashen Turai wasu abubuwan da yawa da mu nan aka saki jiki ake ta yi, su ba su yadda wa al'umma su ba. Yanzu akwai abokina wani sanda ya zo dawo daga Ingila yake cewa hatta ƙwai wannan na kaza irin na kajin gargajiya sun fi ɗaukansa da daraja fiye da irin wannan na kaji na gidajen gona na zamani. Babban abin da muke buƙata a yau ba irin a ce mun kula da kanmu, mun san yadda za mu tsaya da kanmu, domin addini ya zo da haka. Ka ɗauka wannan a tsarin siyasa ta duniya ce ya kawo, ko tsarin tattalin arziki na duniya, ko a'a, addinin musulunci ya zo da haka. In aka duba misali kamar littafin irin wannan, abu ne wanda yake dole a duba shi ta ɓangarori daban-daban. Ba wai yanda aka bi hanyar da aka bi aka yi shi ita ce babban muhimmiyar inda addini zai magana a kai ba. Amma maganar da addini zai yi shine akan yanda ake bi a yi ɗin shi ga jikin ɗan adam bai da cutarwa ko yana da cutarwa, wanda cutarwar nan ta yiwu a kusa ne, wato wadda za a yi short term, ta yiwu a'a zuwa wani ɗan lokaci ne ba kusa sosai ba, ta yiwu ma ya zamo sai an daɗe, tunda akwai kamar ƙwayoyi da suke iya shiga cikin ɗan adam ya zamo shi a kansa ma ba a ga cutarwa a jikinsa ba, amma kuma ga 'ya'ya ko jikoki a ga irin wannan ya bayyana. Wannan kenan. Addinin musulunci ya zo da cewa wajibi ne akan musulmi ya kiyaye rayuwarsa. Abu ne sananne, duk wanda ya tunani al'ummarmu shekaru 50, 40 da suka wuce sun gamu da wasu abubuwa da yawa. Saboda a yanzu gaskiya in aka dubi lafiyar jama'a tamu sai a ga bata kai irin ta da ba ta wasu ɓangarorin. Al'umma suna fama musamman da abu biyu, a raguwar gani. Yara wanda suke masu ƙananan shekaru sai a ga suna buƙatar gilashi. Abu na biyu, ƙafafu. Galibi ana fama da ciwuka na ƙafafu, wanda kuma gaskiya idan aka duba aka tsaya tantancewa sai a ga amfani da wasu sinadarai musamman na miya sun taimaka akan wannan. Yanda a yanzu al'ummarmu sun koma matsayin gaskiya ba su san ɗanɗanon nama ba ma kamar yadda na da aka sani. A yanzu al'umma abin da suka sani ɗanɗanon nama amma tare da magi ko wasu abubuwa. Shi yasa da a ce za a dafa nama ba a sa magi ba a ciki a yanzu sai a ji ma ai ba wani daɗi a cikinsa. Wanda kuma a hankali ne aka shigo da wannan gare mu. A hankali har ya zamo ya karɓu. Yanzu bayan da za a yi, kusan kowane gida za a yi girki sai da magi da irin waɗannan kayayyakin, wanda ala kulli halin ya kawo tawaya a cikin lafiyar al'umma. Babban abin da muke buƙata a yau ba irin a ce mun kula da kanmu, mun san yadda za mu tsaya da kanmu, domin addini ya zo da haka. Ka ɗauka wannan a tsarin siyasa ta duniya ce ya kawo, ko tsarin tattalin arziki na duniya, ko a'a, addinin musulunci ya zo da haka. In aka duba misali kamar littafin da yake ya fi shuhura a mazhabar Malikawa, Mukhtasar, za a ga a farkon babin jihadi, wato inda ke magana akan hukuncin yaƙi addinin musulunci da ya za a yaƙi, wa za a yaƙa da sauransu, ya kawo wasu abubuwa wanda ya ce tafiyarsu ɗaya da yaƙi. Ma'ana wajibi ne al'ummar musulmi su tsaya da wannan, wanda a ciki ya faɗi wal qiyamu bil hirafil muhimmati, tsayawa da sana'o'i muhimmai a rayuwa. Musulunci ya zo da cewa duk wata sana'a, duk wani abu da ɗan adam yake buƙata, to lalle a samu musulmi suna yi, ba su tsaya sai wani ya yi su su karɓa ba. Shi yasa ta fuskar musulunci, ta fuskar hangen musulunci, matsayin da muke kai ma a yanzu ta wasu ɓangarorin da yawa laifi ne, saɓa wa Allah ne. Saboda me? In al'umma ta bar tsayawa da abin da yake fardu kifaya, to dukkan al'ummar ta yi zunubi. Yadda Shehu Abdullahi Dan Fodio yake faɗa cewa a babun da yake magana akan fardu kifaya a Alfiyatul Usul, cewa lil julli awwalun izil iqabu bi tarkihi amma kaza sawabu. Ya kawo cewa an samu bambancin fahimta tsakanin malamai. Abinda aka ce wannan fardu kifaya ne akan al'umma, zai zamo kowa a cikin al'ummar ana neman ya tsaya da shi, illa iyaka in an samu wanda za su wadatar sun tsaya da shi, shikenan sauran sai ya zamo ba komai a kansu. Ko ba a ce kowa ake buƙata ba, daman wasu na musamman ne. Ya ce liljulli awwalu, mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ai ana neman dukkan al'umma su tsaya da shi, illa iyaka in an samu wa'anda za su iya toshe buƙatar al'umma.
To shikenan sauran al'umma sun kuɓuta. Amma in ba a samu ba, to kowa ma ya yi zunubi. Shi yasa ana buƙatar jirgin sama, wajibi ne akan musulmi suna zama suna yi. Ana buƙatar mota, wajibi ne a zama suna yi. Ana buƙatar abinci wanda shine babban umda a rayuwa, wajibi ne akan musulmi ya zamo suna nomawa iyaka wanda zai ishe su. To yanzu wannan da ake ƙoƙarin yi, akwai wasu matsaloli ko larurori da yake sun shiga ciki. Matsala ta ɗaya daga cikin matsala shine kada garin kawo wannan mu manomanmu a ƙara toshe musu hanya ta neman arziki. Matsala wata wadda take a cikin wannan shine kai ya zamo hanya ta ɗebe arzikinmu, wanda har yanzu ma abin da muke fama da shi kenan. Abin da yake fita namu ya fi abin da yake shigowa. Abin da yake shigowa bai kai abin da yake fita ba, wanda wannan shine ɗaya daga cikin abin da yake kawowa ma a kullum bashi ake ta ƙoƙarin ciwowa. Ƙasar duk da take abin da take fitarwa ya fi abin da take shigowa, zai zamo sai dai ita a ranta daga gare ta tunda tana da surplus. Amma mu abin da yake afkuwa shine abin da muke shigowa da shi ya fi ƙarfin wanda muke fitarwa, wanda koyaushe kenan dangane da bukatunmu sai dai an ciwo bashi ai. To kada wannan ɗin ya zamo wani ƙarin wata hanya ce da za a ƙara faɗaɗa hanyar ciwo bashi da sunan ana so a samar wa da 'yan ƙasa abinci. Wanda wannan dole mu tunani akai, ka ɗauka wannan magana ce a da ilimin tattalin arziki kaɗai ne yake magana akai, magana ce da shari'a take akai. Tunda addinin musulunci ya zo da cewa lalle al'umman musulmi su tsaya tsayin daka, su zamo wato suna iya wadatuwa da kansu, sai dai wani ya bukace su ba su su bukaci wani ba. Amma akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama da yake cewa da'a ma ya ribuka ila ma la ya ribuka. Duk wani abu da zai zamo kana kokonto a kai, to ai ka ƙyale shi, ka ɗau abin da ba zai sa ma wani kokonto a zuciya ba. Abin da za ka yi shi da yadda 100% ko kusa da haka na cewa wannan abun ba wani abin da zai cuce ni a ciki. To ta wannan kenan zai zama wajibi a kanmu irin wannan mu kaucewa. Ma da yawa ƙasashen Turai wasu abubuwan da yawa da mu nan aka saki jiki ake ta yi, su ba su yadda wa al'umma su ba. Yanzu akwai abokina wani sanda ya zo dawo daga Ingila yake cewa hatta ƙwai wannan na kaza irin na kajin gargajiya sun fi ɗaukansa da daraja fiye da irin wannan na kaji na gidajen gona na zamani. Sai ka tarar ƙwan na kaji na gargajiya kuɗin yana ninkawa fiye da wannan na gidan gona, saboda kome amfaninsa ga ɗan adam ba ɗaya ba ne.
RFI.